بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان واجعلنا من عبادك المخلصين. A bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi wanda muke yin karatu a cikin taska na fiqhun malikiya, wanda wannan majalisi ya gabata cewa an karanta littafin farko a wannan cikin jerin littattafai, wato littafin Akhdari. Yanzu muna littafi na biyu, wato littafin Al-Muqaddimatul Izziya, wacce aka fi sani da Izziya, a na babban malami wato Nuruddin Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Yakhluf al-Misri al-Manufi al-Maliki rahimahullah, a wanda a mawallafin littafin Allah ya karɓi rayuwarsa ne a shekara ta 939 na hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya masa rahama, Allah jikansa, Allah ya gafarta masa. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan muqaddima na wannan littafi da kuma muqaddima na malami da kuma manhajin da za mu bi wajen sharhin wannan littafi. To wannan karatu shine majalisi na uku, wanda yau kuma za mu fara da albabul awwal, wanda muqaddima malam ya ce mushtamilatan ala 11 baban, cewa wannan littafi ya ƙunshi babuka guda 11. Sai ce albabul awwal, cewa babi na farko. Mun faɗi babi shine duk wani abu da zai kunso waɗansu ɗaiɗaikun mas'aloli masu kama da juna ko masu munasaba da juna, ya tara su a ƙarƙashinsa, ana kiransa babi. Wannan ƙarƙashinsa akwai alfaslu, ƙarƙashin alfaslu akwai almasail. Ta malam sai ya fara da albab, ce albabul awwal, babi na farko, fi tahara, zai bayani akan tsarki. Aka ce tsarki ya shafi farko ma tsarkin gurin da abu ne shafi za ka yi sallah, ko abu ne shafi tufafin da za ka yi sallah, ko kuma abin da shafi ruwan da za ka yi sallah, ko kuma abin da za a ibo ruwan da za a yi sallan da shi ɗin, ko kuma za a yi alolan da shi ɗin, da wanka da taimama, duk wannan ya ƙunshi abin da shafi a tahara. Shi yasa malamai suke ce at-tahara a luga yaren Larabci shine an-nazafa wan nazaha min al-aqdari wa wal adnas, shine mutum ya tsarkaka ya tsabtata daga duk wani dauda da datti. To wani shi ya kiransa at-tahara a Larabci, tsoron gudan Larabci. Amma a gurin malaman Malikiya, wanda shi wannan malami mai al-Hudud, wato ana kiransa Ibn Arafa, wannan Malikiya suna ji da shi wajen ta'arifi. In ya tsaya ya cancada maka ta'arifin abu, sai ga cewa lallai yayi. Amma duk da haka da wani lokaci akan ɗan ce lallai akwai gairu jami' wala mani, walakin in ka ɗauki asalin abun da yake faɗi, zaka cewa lallai ya ba da manufan ta'arifi. Dama manufan ta'arifi abin da yake nufi shine ya nuna maka abin da yake arrafa maka, ya kuma fitar maka da abin da bai arrafa shi ba. Bi ma'ana abin da nake magana a kai shine kaza, ya ce tsarki shine kaza, shine kaza, shine kaza, sai na ambata maka ka gane cewa wannan shine tsarki. To shikenan buƙata ta biya, ba sai ka ce min ai in aka ce kaza kaza. To aka ɗauki wannan, malamai suka ce daga cikin irin su Shekul Islam da makamantansu suna ganin cewa idan aka fahimci abin da ake nufi kawai, to shikenan ba sai an je ana tone-tone ba, kawai ka bar shi an gane me ake nufi, ba sai ka ce to ai wannan gairu jami' wala mani irin abin da manatika suke yi ba. To kamar da ce barin tsawaita ba, mallan ce ma'anan tahara shine sifatun hukumiyya tujibu li mawsufiha jawaz istibahati salati bihi aw fihi aw lahu. Wannan yana da littafi an yi ɗansa al-Hudud. Ma'ana al-Hudud shine ta'rifat, zai ma definition ɗin abubuwa na ɓangaren abin da shafi fiqhu. To wannan littafi ana ji da shi a Malikiya.
Khalil cikin Muktasar ya itimadin sa, da shurrah Muktasar din masu sun itimadin sa. Littafi ne mai ƙarfi sosai a Malikiya, wato Al-Hudud na Ibn Arafa. Ma'anar sai nake cewa ma'anan tahara wata irin sifa ce ta hukunci. Ma'anar hukunci ba a ganinta, ba a ganinta, wato tsarki, in kai tsarki ba a ganin tsarki din, an fahimta ko? Amma najasa ana iya ganinsa, kamar da hadafi shi ma ba a iya ganinsa, amma najasa ana iya ganinsa. To ya ce sifatun hukumiyya limawsufiha, cewa sifa ce wacce take ta hukunci, ake asalin hukunta ta zuwa ga wanda yake siffantuwa da ita, wanda idan mutum ya yi tujibu lahu jawaz istimali jawaz istibahatu salah, cewa tana wajabta masa a halalta masa yin sallah. Domin kai alwala ba wai ana tilasta maka sai kai sallan ba ne, amma an halalta maka kai sallah din. An halalta maka kai sallah, amma in baka yi alwala ba to bai halalta kai sallah ba. As-salatu bihi bi mana da wannan abin da ya shafi bihi, aka ce bihi to da abin da za a yi sallan da shi, kamar da duma, kamar gurin sallah. To ga wani yana magana akan najasa kenan, a kawar da najasa ga wannan gurin, to dina cikin tsarki din. Shine abin da shafi taharatul khabath, cewa tsarki na asalin najasa, na kawar da najasa. Aw fihi, ko kuma abin da za a yi sallan a cikin sa, aka ce fihi, menene za a yi sallah a cikin? Shine tufafi kenan. Yazo yana magana akan tufafin da za a yi sallah din. A aulahu, yawa aulahu, ko kuma wa abin da ya shafi za a yi sallah da shi, yawa misali kamar tsarki din kenan, taharatul hadath. Al hadath kaga da shi da a yi abin nan za a yi sallah din, bi ma'ana a yi alula, ko kuma a ce mutum idan ya yi tsarki ko in yi alula, to shikenan abin da shafi ya kawar da wannan abin da shafi hadathi din. In kuma najasa ne, idan ya wanki ya kawar da wannan najasa din. To shikenan malam ya arrafa mana abin da shafi at-tahara. To sai malam ya buɗe da aya, sai ce qala Allahu ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, cewa Allah yana cewa mun saukar da ruwa mai tsarkakewa daga sama. Domin me yasa malam suka ce mai tsarkakewa? Saboda Allah ya ce wa yunazzilu lakum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi, cewa Allah subhanahu wataala yana saukar muku da ruwa daga sama domin ya tsarkake ku da shi. To shi wannan ruwa at-tahur to muta'addi ne, kamar da jumhurin malamai suka tafi, khilafan lil Hanafiya, cewa yana tsarkake waninsa ne, ba wai lazimi ba ne, wanda yake cewa a wannan lafazi na ayin Qur'ani li yutahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku da shi. To kamar malam yana abin da shafi tafsirin ayan, saboda wa anzalna minas samai yana magana akan ruwan sama kenan. To ruwan aka ce ruwan sama kuma, to hatta ruwan da yake kogi ma zai shiga, saboda Allah yake cewa fa askannahu fil ardi, yawa fa askannahu fil ardi, cewa Allah subhanahu ta'ala yana saukar da ruwa daga sama, fa ya ce fa askannahu fil ardi, sai mu asalin zaman da shi a cikin ƙasa, a cikin Suratul Mu'min ko. To kaga sai yake nuna cewa ruwan kogi shi ma da ya shiga cikin ruwan sama. To haka nan ruwan da yake bubbugowa daga rijiya, to shi ma duk yana cikin ruwa mai tsarki, kamar da bayani zo nan gaba. Yace alma'u tahuru ma kana Tehran fi nafsi mutahhiran li ghairi. Kaman yana fassara maka ayan da Allah yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, to kaman ka tambaye shi me at-tahur, wanne ne mai tsarkake wannan? Sai ce ma kana Tehran fi nafsihi, shi ne wanda yake mai tsarki ne karan kansa, in ka kalle shi zaka iya cin shansa, da ka iya girki da shi, shine Tehran fi nafsihi. Mutahhiran li ghairi kuma yana tsarkake waninsa, ta yanda zaka iya alola da shi, zaka iya wankan janaba da shi, da ka iya abubuwa na ibada da shi. To wannan shine mutahhiran li ghairihi, shine alma'u tahur, wanda a wata ibara sai a ce alma'ul mutlaq, ruwa sakakke, ruwan da baya da wata sifa sai ruwa. In duk ruwan da ya zama cewa sunan shi ruwa, to shikenan sai a kira shi alma'u tahur ko kuma alma'u al-mutlaq. Sai ce kama il bahri, kamar ruwan kogi. A sawa'un ruwan kogin nan yana da zartsi ko kuma yana da daɗi, to duk wannan ana wanka da shi, kamar da manzala a lokacin aka tambaye shi a cewa lalle muna ɗiban ruwa na sha domin ba sa shan ruwan kogi saboda zartsinsa. To in suna ganin in sun sha ba zai ishe su ba a hasi alwala, sai suka tambaye, sai manzala yake cewa da suka tambaye shi cewa hal natawaddau bima'il bahr, ana tawaddau bima'il bahr, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Kaman da amsan zai ce ana tawaddau bima'il bahr, sai ce na'am. To amma saboda manzala mai bayani ne, Asalin la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja, sai ce huwa at-tahuru ma'uhu, cewa ruwan kogin nan mai tsarki ne, abin nufi yana tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, sa'annan kuma abin da ya mutu a cikin sa halal ne a ci. To wannan kenan kaga dalili ne karara kan cewa ruwan kogi duk yanda ya kai, ko da kuwa wani abu ya fada a cikinsa, misali kaman a ce wani mushe ya mutu a ciki, matukan wannan ruwan kogin na da yawa, to ya halalta a yi alwala da shi. An fahimta ko? Saboda ruwan kogi la yaslam cewa a ce kifi ya mutu a ciki ko wata dabba ta mutu a ciki, to matukan ya kai ya wuce kullatai ne, lam yahmil al-khabath, cewa asalin najasa ba ta cutar da shi, sai dai idan ta jirkita shi gaba ɗaya, sai dai in ta fi ƙarfinsa. A kama bahar wal bi'ir, haka na ruwan rijiya. A ruwan rijiya hadda abin da shafi ruwan rijiyan Zamzam, a duk wannan abin da shafi ya shiga cikin ta'arifi. Ma'u Zamzam, a wayin kana daga cikin malamai kamar abin da shafi Ibnu Sha'ban yana ganin shi bai halatta a yi tsarki da ruwan rijiya ba, a ruwan rijiyan Zamzam ba, bi mana ruwan Zamzam. Me yasa? Ba wai yana nufin ruwan Zamzam najasa bane, a'a, yana nufin ruwan Zamzam saboda darajansa bai kamata a ce ana alwala da shi ba, ya kamata a ce ana sha. Amma za a iya masa raddi cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala da ruwan Zamzam. Sannan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwa ya bubbugo a jikin hannunsa, sawa'un ka ce albarkan hannunsa ne Allah ya yawaita ruwan, ko kuma ruwan daga cikin yatsunsa suka bubbugo, ko dai yaya ne, wannan ruwan ya fi ruwan Zamzam albarka. Amma sahabbai sun yi alwala da shi, manzo Allah ya yi alwala da shi, sai yake nuna cewa ruwan Zamzam min babi aula. Sannan ruwan Zamzam ina ya samu albarkansa? Ya samu albarka ne saboda an wanke abin da ya shafi zuciyan Annabi da shi, saboda kuma annabin da kansa ya ce ruwa ne mai albarka, ma'u abin da shafi ma'un mubarak, cewa ruwa ne mai albarka, wa ta'amu tu'um, da kuma abinci ne shi, wa shifa'u suqum, da kuma waraka ne idan mutum ya sha domin ya warke, sai Allah ya bashi waraka. To ga ruwa ne mai albarka, amma ina samu albarkan? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan daga cikin rijiyoyi akwai diyaru Samud, bi mana rijiyan Samudawa, wanda a gurin Allah ya halakar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la tadkhulu masakin alladhina zalamu anfusakum illa an takunu bakin aw mutabakin, cewa kar ku shiga wannan gidaddaji din sai ku in da ku kasance masu kuka ne. To sai yake nuna cewa ko da kisan hadisi yana nuna cewa sun ibi ruwa a gurin, sun kuma mene shayar da abu da shafi, sun yi kulli da shi domin su shayar da raƙumansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa su su zubar, sai dai kawai rijiyan da wannan taguwan take shan ruwa a ciki shine kawai da su sha. To sai gino cewa ba za a yi alula da wannan ruwan ba. Malaman Malikiya suna ganin makaruhi ne kai alula da ka, akwai wanda suna ganin ma haramun ne kai alula da wannan ruwa din, sai dai amma suka ce hani ne aka yi, amma hani la yadullu ala fasadil manhiya anhu inda jamahiril Malikiya, wanda jamahirul ulama umuman, in ba dai wasu daga cikin su ba, suna ganin cewa idan aka yi hani to hanin ba wai yana bata wannan ibadan bane, amma mutum yana auka cikin haramci ne, musamman ma idza kanat al jihad munfakka. Sai yake cewa kama il bahri wal bi'ri wal matar, da kuma ruwan sama. Ruwan sama shi ma ruwa ne mai tsarki. Yawwa, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ma'a an tahura. A haka ruwan da ya bubo daga abin da shafi yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma daidai shiga cikin abin da shafi al-matar. Amma wannan abubuwa da malam ya ambata, idza lam yataghayyar shay'un min awsafihi thalatha, idan ba a samu wani ɓangare daga cikin siffofinsa guda uku sun jirkita ba, wahiyar launu shine kalansa, watta'amu ko ɗanɗanansa, warrihu ko kuma abin da shafi ƙamshinsa ko warinsa. Amma wannan jirkita da abubuwa guda ukun, da ƙamshi ko wari ko ɗanɗano ko kuma kala, da menene idan ruwa ya jirkita da shi za a yi itibarinsa, za a yi la'akari da shi, shine bima yanfakku anhu ghaliban, da abin da yake rabuwa gabar ruwa fil ghalib, cewa mafi yawancin lamari ba a samun abin a cikin ruwa. Kaman ka tambaye shi kaman me, sai ce kallaban, kaman nono. Kaga nono daban, ruwa daban. In ka ga nono a cikin ruwa to ya je yawo ne, to yana jirkita ruwa, ba za ka yi alwala da shi ba, wannan ya zama ruwan nono kenan. Saboda kenan sai dai ka samu wani ruwa wanda ke sakakke mai suna ruwa, amma ruwan nono kan ba a alwala da shi. An fahimta ko? Wal asal, hakan nan ruwan zuma, idan zuma ta shiga ruwa to.
To ba a ruwan take ba, ta je yawo ne, shine bima yanfaku anhu ghaliban. To wannan yanayi in kaga cewa zuma, bi ma'ana ruwa ya zama zuma, to wannan ba za ka yi Allah da shi ba, sai dai ka nemi wani ruwa mai suna ruwa ba ruwan zuma ba. To wannan idan aka samu laban, shine nono kenan, ko kuma asal, wato zuma kenan, abu ne shafi ta fada a cikin ruwa ko ta gallabi ruwa ko ta jirkita ruwa, to wannan ana kiran ruwan mai tsarki. Bi ma'ana za a iya shan sa, kasu zuba da zaƙi malam, sai ka sha abinka baka da matsala, wataƙila ma ta baka lafiya, kamar da Ƙur'ani ya faɗa, manzo Allah ya faɗa cewa shifa'un wa shifa'un linnas. Wal bauli wal adhira, da kuma abin da ya shafi albaul, idan aka samu fitsari ya zuba a cikin ruwa, to lallai fitsari ba abokin ruwa ba ne, fitsari najasa ne, ruwa kuma mai tsarki ne, mai tsarkakewa. To idan abin da ya shafi fitsari ya shiga cikin ruwa, to wannan ruwan ya tashi daga sunansa na ruwa tsahir ko mutahhir, ya kuma zuwa ga suna na najasa, bi ma'ana ma'un najis. An fahimta ko? Wal adhir, haka toroso, al adhira shine toroso kaman bayan gida da makamantansa, idan shi ma ya aka same shi a cikin ruwa, to shi ma yanfaku anhu galiban. Galibi baka samun bayan gida ko toroso ko abin da shafi a kashin dabba ko kashin dabban da ba a cin su, ko kuma kashin mutum ma a cikin ruwa. In ka same shi, to yawo ya je. To yana zuwa sai mu ce to wannan abin najasa ne, to saboda haka kenan ruwan ma shi ma ya zama najasa matukan ya rinjaye shi. A malai sai ke cewa amma kafin nan menene dalili akan cewa ruwa ya kasu kashi uku ne? Na farko a hankalce, da Allah subhanahu ta'ala ya ce alma wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, cewa mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. To wannan ruwa mai tsarki da ya sauko ƙasa, to ɗayan biyu ne: ko dai ya kasance a mai tsarki mai tsarkakewansa, ko kuma ya cakuɗa da wani abu mai tsarki, ko kuma ya cakuɗa da wani abun da baya da tsarki. Idan ya cakuɗa da wani abu wanda yake mai tsarki ya gallabe shi, ya rinjaye shi, ya koma ruwa mai tsarki saboda ya cakuɗa da abu mai tsarki. Idan kuma ya cakuɗa da wani abun da yake najasa ne, sai mu ce ya koma ruwa najasa saboda ya cakuɗa da wani abu mai najasa ya rinjaye shi. Kenan mun samu class uku ne. Ajin farko, ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama, wanda ruwan kogi ya shiga, ruwan rijiya ya shiga ciki, duk wani ruwa cikakken ruwa ya shiga ciki, wannan sai a kira shi tahirun mutahhir. Na biyu kuma ruwan da abin da ya shafi ya sauka, abin nan ya cakuɗa da najasa, sai a kira shi ma'un najisun li'annahu ikhtalata bin najisi. An fahimta ko? Sannan ma'un ikhtalata bi tahir, kamar a samu ruwa ya cakuɗa da kulli, ko kuma an samu ruwa an zo aka zuba Coca-Cola ko Mirinda, sai ya juya ruwan Mirinda, to wannan shi ma mene ya kuma ruwan Mirinda ko ruwan Coca-Cola, ba za a yi alula da shi ba. Me yasa? Saboda wani abu ya fi ƙarfinsa, ya cire shi daga layin ruwa, ya koma ruwan Mirinda ko ruwan Coca-Cola. Ina fata mun gane wannan. To wannan a ɓangaren hankali kenan. Amma ta ɓangaren abin da shafi da adilla kuma, to da aka samu cewa Allah subhanahu wataala ya faɗi tsarki a ruwan da za a ibada da shi shine ma'un tahuru, mai tsarkakewa. Sannan sai ce falam tajidu ma'an fatayammamu, cewa idan kuka nemi ruwa, sakakken ruwa, aka ce sakakken ruwa shine ruwan da ba a ba shi wani laƙabi ba bayan ruwa ɗin. Kamar ka ce ruwa, amma kana ce ruwan lemo ko ruwan tsimi ko ruwan Coca-Cola ko ruwan Mirinda, to wannan ya fita daga layin ruwa. To in baka samu ma'an ba, to kawai je ka taimama. Kenan ba a ce in baka samu ma'an ba kuma baka samu wani ruwa kala daban ba, wato wanda ake kiransa tahur ba, a tahir ba, to ka yi amfani da shi, tunda ba a ce ka yi amfani da ma'un tahir ba, sai ka nuna cewa lallai in ka rasa ruwa tahir, to kawai je ka taimama. Kenan akwai wani ruwa wanda ba za a amfani da shi ba, shine ruwan da ya cakuɗa da mai tsarki, abu mai tsarki. Ina fata mun gane wannan. To me yake nuna cewa waɗannan abubuwa guda uku kuma idan sun jirkita ruwa, shikenan wannan ruwan ya lalace? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay, cewa lallai ruwa duk inda ka gan shi to mai tsarki ne, kuma babu abin da yake sanya shi ya zama najasa. To me yake nuna cewa Idan waɗannan abubuwa guda uku sun shigo cikin ruwa, shikenan wannan ruwan abin shafi ya koma najasa. Shine hadisin Abi Umama Albahili, wanda shine wanda abin Albayhaqi ya fitar da shi fi Sunan Kubra, wanda yake cewa innal ma'a tahurun la yughayyiruhu shay illa idha ghalaba ala rihihi aw lawnihi aw ta'mihi bi najasin tahduthu fihi. Cewa lallai ruwa na da tsarki, ba abin da yake jirkita shi sai dai idan wani abu ya fi ƙarfin ɗanɗanonsa ko warinsa, ko kuma abin da shafi kamshinsa ko kuma ɗanɗanonsa ko warinsa, bi najasatin tahduthu fi, idan najasa ta abin ko launinsa, idan najasa ta auku a cikinsa. To wannan hadisi dai akwai ɗan maganganu a kansa da wasu hadisi ire-irensa. Ba malamai suka ce a wannan babin ba wani hadisin da ya inganta, amma sai dai kuma akwai ijma'i da malamai suka hakaito, kamar Ibn al-Munzir, kamar An-Nawawi, cewa an samu ijma'i na malamai gaba ɗaya, ba wanda ya saba kan cewa idan ruwa ya zama sakakke ruwa ne mai tsarki, amma ana samun launinsa ko ɗanɗanonsa ko kuma abin da ya shafi warinsa ya jirkita, to shikenan bai zama ruwa mai tsarki ba. Wannan ijma'i da shi ake kafa hujja. Malai ce fa in taghayyara shay'un min awsafihi thalatha bima dhukira, idan ɗaya daga cikin siffofin sannan guda uku ya jirkita da ɗaya daga cikin abin da aka ambata, wa nahwihi, ko ma makamancin wannan abin da aka ambata din, fala yasihu alwudu'u minhu, to wannan ruwa bai halatta ayi alwala da shi ba, wala al-ghusl kuma bai halatta ayi wankan ibada da shi ba, wala istinja kuma bai halatta ayi tsarki da shi ba. Wal mutaghayyiru bi tahiri tahir, ruwan da ya jirkita da ruwa da abu mai tsarki, to shi ma mai tsarki ne. Ghairu tahur, amma baya tsarkakewa. Yusamul fil adat, ana amfani da shi cikin al'adodi, abin da shafi girki da wanka wanda ba na ibada ba, da abin da shafi sha in ka ji baka jin kyaman sha ko annabi kamar haka. Wala yusta'malu fil ibadat, amma ko da wasa ba amfani da ruwa wanda yake mai najasa ko wanka wanda ko ruwa wanda yake tahir gairu mutahhir, wanda yake bayani ya gabata a kansa, ba amfani da shi wajen ibada ko alula ko wanka na ibada, wannan duk bai halatta ba. Ina fata mun gane wannan. To sai malam da ya gama da kashe ruwa na ɗaya da na biyu, sai je kashe ruwa na uku, sai ce wal mutaghayyiru bin najisi najisun, ruwan da yake ya jirkita da najasa shi ma najasa ne. La yusamulu fi shay'in min al'adat, shi ba a amfani da wannan ruwan cikin wani abu daga cikin al'adu, wala fi shay'in min al'ibadat, kuma ba aiki da shi cikin wani abu cikin ibada. Bi mana ba za a yi wanka da shi ba, wankan sanya jiki, ba za a girki da shi ba, ba za a sha shi ba, hakan nan za a bar shi shikenan, ba za a amfani da shi ko ɗaya ba, hakan nan ba za a ibada da shi ba. Me yake nuna cewa ba za a yi amfani da ruwa wanda yake najasa ba? Saboda Allah subhanahu wataala yake cewa a yi amfani da mene? Falam tajidu ma'an wan najisu laysa bima wal ma'u najis laysa bima wal ma'u najisu laysa bima. Sa'an nan abin da shafi akwai hadithin wake da suna hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu an, yana cewa fa idza lam tajid al-ma fa abin nan as-sa'id at-tahir, as-sa'id at-tahir wudu'u al-muslimi fa in lam yajid al-ma wa in lam yajid al-ma 10 sinin, fa idza wajadta al-ma'a fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa liyumissahu basharatahu, rawahu Tirmidhi wa hasana. A wannan hadithi shi ma abin da shafi hadithi ne ingantacce, Imam Abu Dawud shi ma fito da shi, cewa idan mutum bai samu ruwa ba to ƙasa ya dinga taimama har ko da shekara 10 ne. To amma kana samun ruwa, kowane irin ruwa ne, in dai ruwa ne mai suna ruwa, sawa'un ruwan sama ne ko ruwan abin da shafi kogi, to shikenan sai ka yi amfani da shi. Amma in ya kasance ruwan ya zama najasa, to ba za ka yi amfani da shi ba, saboda wannan hadithi da yake cewa fa idza wajada al-ma'a wan najisu laysa bima. Lakin amma idan mutum ya samu ruwa sai ya samu ya jirkita, bai san me ya jirkita shi ba, shin najasa ne ko kuma abu ne mai tsarki ya jirkita shi, to da wani za a amfani? Cewa mutum ya zo ya samu ruwa ya jirkita amma bai san me ya jirkita ba, shin najasa ne sai ya zama ruwan najasa ba za a amfani da shi ba, ko kuma mai tsarki ne sai ya zama mai tsarki za a iya sha, za a yi girki? To sai mu ce in ka samu haka shikenan sai ka tabbatar, sai ka yi amfani da cewa ruwan nan abu mai tsarki ne jirkita shi, saboda al'asul fil ma'a ne kuna Tehran, fa idza taghayyara bi shay fa wa shakakna fihi fa narji'u ila al-asli. Eh na'am, saboda taghliban lil asli, al-aslu fil ma'a an yakuna Tehran, wal aslu fil ashya al ibaha, wal aslu fil ma'a at-tahara.
Wa idza taghayyara bima huwa min qararihi, idan ruwa ya jirkita da abin da yake zaune cikin sa, abin da yake zaune cikin sa, da ya ce bima yanfaku anhu ghaliban, da abin da yake baya zaune cikin sa mafi galibin lokuta. To amma yanzu kuma an zo bima huwa min qararihi, da abin da ke zaune cikin sa, katturabi, kaman ƙasa, ƙasan gurin ja ce, ko ƙasan gurin abin da shafi a ƙasar kanwa ce, ko ƙasar gishiri ce, a sai ruwan ya zama fari ko ya zama ja, to wannan ba zai cutar ba. Shine ce katturabi. Wal milhi, haka nan ƙasar gishiri ita ma. Kuma malamai suka ce ko da gishirin an iba sai kuma aka je aka zuba a ruwan ya zama ƙasar gishiri, to dai ya halatta a yi alwala da shi. Alal mashhur, ala mashhur al madhhab. Wan nuwara, da farar ƙasa ita ma ko da ta jirkita ruwa tunda mazauniyar gurin ce, to ita ma mene, ita ma dai ba za ta hana ya alwala ba. Wannan abin da yake min qararihi kenan. Ko kuma abin da bima tawallada minhu, ya haihu a cikinsa, da babu shi, to saboda ruwa ya zo gurin sai aka samu abin ya zo dalilin zuwan ruwa. Shine ba da malai ba da misali ka tuhulubi, kaman gamsa kuka. Gamsa kuka wani abu ne kore wanda idan ruwa ya dan jima hakan nan za ga cewa yana fitar da su koraye hakan nan kaman ciyawa. To wannan abu ne shafi baya hana ruwa ya zama mai tsarki, ko da ko haga ya jirkita shi, ruwa ne mai tsarki za ka yi amfani da shi. Aw bi tulul mukthi, ko kuma ruwan da ya samu tsawon zama har ya zama ya jirkita, to wannan tsawon zama in ya jirkita ruwa, to wannan shi ma ba zai hana a yi alwala da shi ba. Fa innahu la yadurru, wannan ba zai cutar ba. Malai ce yusta'malu wa yusta'malu fil adat, ana amfani da shi a cikin al'adu. Bi ana ce al'adat shine amfani na yau da kullum, wal ibadat, da kuma ibadodi, sallah, bi mana wanka, alwala, a yi sallah da shi da makamantansu. To malam ya gama da wannan, yanzu ya shiga cikin wasu masail. Ina ga saboda ba mu so mu tsawaita za mu tsaya a nan. Abin da kuma Allah ka ba mu ladan kuskure, Allah ka yafi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.